Da mutum ɗaya yake ko zaliki da mutum da mace ake, an gane ko? Yawa, ufin laki. To amma fa a nan dima, a nan din nima sai na ga wato wahal tara zalikal mar'atu aka rubuta, amma ba wanda yake mai zalikil mar'atu. Yawa, to yau dai hanna ma mai arhani kenan. Eh, a dama tika ce ko? Yawa, to abin da ya kamata ya zama kenan, wahal tara zalikil mar'atu, abin da ya kamata ya zama kenan. To shikenan, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa da ita taribat yaminuki, taribat yaminuki, hannunki ya yaukaka. Wa min aina yakunu shabahu, ta ina wannan kamannin ya kasancewa? To shi taribat yaminuki shi ma kamar da addu'a ce, wato manasa Allah isa hannunki ya talauce, shine ma'ana taribat yaminuki. Allah ya sa hannunki ya talauce ya zamanto har sai dai ya haɗa ƙasa kawai. An samu wani malami ɗaya daga cikin malaman da suka yi wa wannan littafin sharhi, sai ce wai ai Ibn Habibin shi ke rawaitowa cewa Imam Maliku ya fassara cewa tare ba yaminuki ma'anarsa wato istaganat yaminuki, Allah ya sa hannunki wato damanki ya zama ya wadatu. Ma'ana sai aka akasa abin, maimakon a ce Allah hannunki ya talauce, a hannunki ya wadatu. An gane ko? To sai suka fassara, shine fassara da suka yi cewar wai ma'anarsa wai hannunki ya zamanto saboda yawan dukiya misalin turbaya saboda yawa. Zama wannan tawilin duk da cewa ya zo daga wajen manya, fihi nazarun zahirun. An gane ko? Fihi nazarun zahir. Me yasa? Saboda a ƙa'ida shi a wato tariba sulasi ne, a Taraba shine ruba'i, shi wannan tariba shine talaucewa, a Taraba shine na dukiya, misali ka samu dukiya mai yawan gaske. An gane ko? Ashe idan da manzon Allah ruba'i ne fa a nan wajen, abin da zai ce atarabat yaminuki, amma za ka ce taribat yaminuki. Yau sau haka wannan ya nuna cewa a tariba ake nufi ba a Taraba ba. Ina fatan gani. To amma ya za a yi kenan game da wannan? Sai alkali ya bayani, ya ce ai abin da yake faruwa shine wannan ya zo ne a bisa yadda tsarin Larabawa yake. Laraba, annabi ba larabe ne, saboda zai yi magana ne akan harshen jama'arsa Larabawa. Larabawa sukan yi magana su addu'a ba suna nufin Allah ya amsa ta ba. Mu ma muna yi ko? Ko ba haka ba? Ko da ke mu ba ma addu'a muke yi ba ai ko? Eh, akwai wata al'ada su ma Larabawan suna yi, ba kuma su ake a kwaikwaye su ba. Eh, misali a qatalaka Allah ma afsahak. Ma me ma'ana qatalaka Allah? Allah fa ya tsine ma kenan fa. La'anaka Allah ma mamakin fasahaka. Yanzu a ce ma la'anaka Allah kuma ai kaga wannan ba abin arziki ba ne ba ko? To saboda ana faɗa wannan qatalaka Allah, qatalaka Allah, ana dariya. To amma me ake nufi? Ba so ake Allah ya amsa wannan addu'a ba. A wani abu ne da Laraba suka saba da shi, irin wannan ne da yawa. To irin sa ne a nan malamai suka yi. To mu a namu irin wanda ake yi idan mutum ya yi abun burgewa ba ana cewa a shegen ko? Da yan kace shegen, asali fa shege mara uwa kenan ba. Shi kuma lokacin da aka ce ma shege wai fa daɗi ke ji shi an ce ma shegen. Eh, to kaga wannan ba wai ana nufin mara uba ke nufi ba, don ba wanda za ka gaya mara uba ya ji daɗi a ransa. An gane ko? To ashe me ake nufi? Wani abu ne na gwaninta da kai ake yaba maka wannan abu. Duk da shi ma shi wannan ya kamata dama za a ji shi a wajen arazil, ba a samu sa a wajen manyan mutane ko? Yawwa. To saboda haka shi wannan ko qatal qatal kalla ko kuma wata addu'a makamancin irin wannan dirinta tana faruwa daga wajen Laraba baki ɗaya. Kuma irin wannan ya faru da ɗaya daga cikin matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Safiya ko? Annabi ya ce mata a qara halqa, a qara halqa. Eh, ma'anarsa ai ta ma'ana a qara Allah a halqa ɗin nan, ma'ana Allah ya soke ki. An gane ko? Yawwa. To kaga kuma ai ba haka annabi ke nufi ba. Yawwa, lokacin da aka zo ana magana cewa ta yi haila ne ko bata haila ba, gashi ana cikin shirin tafiya. Sai ta ai ta riga ta yi dawafinta na ifada, kawai dawaful wada'i ne bace ba. To ai wannan ba komai, sai a tafi, ba wani abu ba ne ba. To wannan yana nuna mana cewa Laraba suna irin wannan abin da yawa.
Ba suna nufin wai Allah ya amsa ba. To irin sa ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Nana Aisha taribat yaminuki, ba ana nufin wai Allah ya sa ta talauce ba, an gane ko? Amma dai asalin addu'ar ita kenan, amma ba abin da ake nufi kenan ba. Wannan malamin Ibn Jinni, ɗaya daga cikin manyan malaman Arabiya, mai Alkhasa'is, an gane ko? Wannan mai Alkhasa'is shine wata rana wai ya zo, wai ana ba shi labari, wani ya zo cewa sai ga wani mutum kai ya zo cewa da kaya, ya kalli kayan nasa ya yi kyau, sai ce kai malahu mahaqahullah, Allah ya shafe shi. Sai aka ce masa, a kai me yasa wannan magana taka ai ba bai kamata ka faɗa ka ba. Sai ce ai inna kunna idza hasanna shay'an da auna alaihi, in muka ga abu yayi kyau to sai masa bakarara addu'a. To wannan wai al'adar Laraba ce haka, ba wani abu ne sabo ba, ba kuma ana nufin wai Allah ya amsa wannan addu'a ba. Ina fatan gani. Eh, to Allah ya sa mu dace. Wato kaga su saboda tsananin kusancin sa Allah, wato su hadda akwai addu'a karɓa da wanda ba a karɓa, ko ba ka ba ne? Mu ko da muke fatan Allah dai ya amsa mana addu'o'in mu ko? Eh, wai an ce to kuma wato wani nau'in fa abin yakan zo ba ma tare da ka shirya ba. Shi za a yi kamar Shehu Tijjani ko ɗan mota, Allah ya masa rahama, yana cewa alkaramatu tanfa ido, ita karama yiwuwa take yi da kanta, ba kai ne mai yin karama ba, kai waliyin ba. Eh, kawai sai abin ya faru. Ba an ce wata rana Ibrahim bin Adham ya zo ya kalli ana yi tambaya a bakin dutsen Abi Qubaisin, aka ce masa akar makalla, wai ake gane wali ya kai wali? Sai ce shi da ma wali ai mai bin Allah ne, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Ba su ne masu imani masu tsoron Allah ba? Ita tun da sun ba Allah, to idan suka ce Allah ya abu zai yi. Sai suka ce a akar makalla, ai duk ba mu gane karatun ba, so muke kai mana abin fulla fulla. Sai ce to shi wali in ya ce da dutse kai dutse irawa, sai dutsen ya rawa. To ashe lokacin da shi Ibrahim bin Adham yake wannan magana, hannunsa yana kallon dutsen Abi Qubaisin na Maka. Kawai sai aka dutse yana rawa, sai ce kai ba da kai muke ba, lissafi misali muke yi. Eh, ce misali muke yi. Eh, to kaga yanzu mu da za mu sami irin wannan, ai da mun yi aiki yanzu a wannan zamanin, ko ba haka ba ne? Eh, Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan ita wannan addu'ar mun dai ji abin da ake nufi ita ko? To sai mun zara ce mata tari ba zai miniki wa min aina yakunu shabahu, ta ina kamanceceniya take kasancewa idan an ce mace ba ta da mana mani baya fita daga jikinta, to ta ina ake samun kamanceceniya? Za mu ji nan gaba hadisi ya zo a cikin Muslim cewa idan a wato ruwan mace ya ɗaukaka game da ruwan namiji, to sai ga abin da za a haifa ya yi kama da ɓangaren matar. Idan ruwan namiji kuma shine ya zama ya ɗaukaka akan ruwan mace, sai ya zama ‘ya'yan ko namiji ne za a haifa ko mace ta yi kama da ɓangaren namiji. To kuma wani hadisin ya yi tafsiri, an gane ko? Ta yaya ake samun namiji, ta yaya kuma ake samun kamanceceniya? Don wannan abin sifofi ne guda biyu, kuma yana gani a cikin aure ko a ga ɗa ya yi kama da ɓangaren iyaye maza ko ya yi kama da ɓangaren iyaye mata. Yawwa, da ana samu. To ta yadda ake samun wannan, idan tunda ana maganar ma'ul rajuli da ma'ul mar'ati, an gane? Ita mace, annabi ya faɗa a cikin hadisin Muslim cewa shi ruwan namiji mai kauri ne, an gane, kuma fari ne, amma ruwan mace kuwa shi mai santsi ne kuma raƙiƙ ne, sannan kuma wato fari ne, ba wai fari irin ruwan namiji ba ne, an gane ko? Ya fi kama da maziyi ma akan wato ruwan namiji. To shi wannan ruwa ba wai daga cikin mahaifa yake towa ba, a cikin mahaifa da yake tafiya, irin yadda ruwan namiji ke zuwa cikin mahaifa. To duk lokacin da aka zo a kwantawa, sai zaman to ruwan namijin ya riga ya shiga ita wannan mahaifa, to sai ga an samu ɗa namiji, an gane ko? Idan ruwan mace ne fara shiga cikin mahaifar, to sai a samu ɗaya mace. Amma idan ruwan namiji ya fi yawa, to sai ya zama ɗan da za a haifa ko ɗaya da za a haifa ta fi kama da ɓangaren mijin. Idan kuma ruwan macen ya fi yawa, an gane ko, to sai zama to ɗan da za a haifa ko ɗaya da za a haifa ta fi kama da dangin ita matar. To shine abin da ke faruwa, shine min aina ya kunu shabahu. To a wa haddathani an Malikin Ya tani ga imami an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, wanda ya rasu shekara ta nawa, Malam Ibrahim? Na'am. Mutumin naka ai na ga yau bai zo ba ko? 145 ko da shida ko? Ana bi daga babansa shine Urwatu dan Zubair a 95, 90 da nawa? 94. An Zainaba binta Abi Salama, daga Zainab yar Abi Salama, Allah ya kare da gare ta. Wato ita Zainab yar Abi Salama ita ce yar Abu Salama, agolar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da manzon Allah ya auri Ummu Salama, ta zo da ita gidanta, ta zo da ita gidan manzon Allah. An gane ko? Kuma Ummu Salama mun sani dai abin da ya faru lokacin da mijinta ya rasu. Aka ce to ke ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa abdilni khairan minha. Allah zai canja miki wanda ya fi Abu Salama, domin ta ji daɗin zama da shi, mutum ne mai kirki, mai ɗabi'o'i kyawawa wanda ake so. A lokacin da aka ce mata yi wannan addu'a, sai ta ce wa man khairun min Abi Salama, wa zan samu wanda ya kai ko wanda ya kai Abu Salama ko wanda zai fi shi? Sai aka ce a ke dai tunda annabi ya faɗa ki ki to sai ku ta yi. Tana kwayi sai Allah ya bata manzon Allah. Kaga wa gani ko ba haka ba ne? Yawwa, ba zancen Abi Salama. To a nan wani ƙalubale ne fa ba a cikin al'amuran mu. Eh, ka ji mace yau an mutu tana cewa wa za ta samu irin mijinta na baya. Anya ko al'ummar mu akwai haka a irin wannan situation din da muke ciki? Babu shakka duk wanda ya shiga kotu zai ga irin yadda ake wasu al'amura wanda yake na zaluntar mata. Eh, kuma shi sa kullum muke kira su maza kafin su yi aure su yi ilimi, matan ma kuma su yi ilimi kafin su yi aure, domin in sun ilimi cutar nan ba ta zarce ba. Tun daga ga kotunan, ai kotunan mu dai duk a harka addinin musulunci, a harka aure addini ake bi ko shari'a ta addinin musulunci ake bi. To saboda haka ya kamata a irin wayannan abubuwan a tsaya a dinga kula sosai yadda ya kamata, kada ya zamanto ana cutarwa, ana abubuwan da ba daidai ba. Akwai matan da idan mijinsu ya fita, Allah Allah suke, Allah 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 ya sa ya hatsari a hanya kai ya dawo. Wallahi akwai su. Saboda me? Saboda matsanta musu da yake yi. Ai ba ci aka ce ka zama kai kullun shadidun alaihim ba, ai gilazun shidadun nan ba su ba mala'iku ba ne ba. Eh, amma kawai ka zama kai kullun cikin tashin hankali. Allah yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ai mu'ashara da mata da kyautayi, amma kai kullun tashin hankali, masifa, bala'i. Wannan babban alheri ba ne ba. A wai ai kai ka dole a dinga tsoron ka. To an tsoron ka sai kuma me? Shikenan sai me? An tsoron ka. Ya kamata a san me ake yi, ba wai shashanci da shirme ba. Kuma abin mamaki, mafi yawan auren da ake samun irin wayannan abubuwan da su, za mu ga auren da ba a bi addinin Allah ba a cikinsa ne. Dama kafin a yi auren duk an gama lalacewa a waje, sannan kuma daga nan an tafi an je dina, an yi abubuwan da ake so, an wai dan lalacewa ba, wai da babar ma da matar, ita matar da babarta za a ce za su fito fulo ko fulo ko fulo suna abu ko za a zo a yi rawa da uwar mata, ai da uwar miji da uwar mata, a hawo ma a har maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, to ina zuwa da Allah mu kallo na abu jama'a. Na yi zaton da ake cewa ko kuɗi za a kai, a ce a je a kai wajen maza, saboda maza su ne masu magana ɗaya. Iyaye maza ba su suke hana wannan barnar ba, a ce kuma da su za a yi. Wato duk wannan iban santa da ake buɗewa ko to Allah ka mana. Eh, da a wannan dama ai ishiru. Wannan ai akwai shi da yawa dama. Eh, mata sun zama su ne jagorori. To duk lokacin da aka ce mata su ne jagorori a gida, ai maza ta faru. Amma a samu namiji wanda shi zai yi magana, shi zai ce ga yadda za a yi a zauna lafiya, shi ne a wala. Amma kawai a zauna a ɗauki ragama a miƙa wajen. Akwai mutumin da ke gaya mun, ya je ya kai ƙarar matarsa gida, ya je ya samu babar, ai ya samu uban, ya ce to zuwa ne saboda abin nan ya kamata a tsaya a zo a dan tsawatar mata, ta yi kaza, ta yi kaza, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, ba na son zaman to mai yawan ka ƙara kaza kaza kaza. Sai ce to je ya gaya wa hajiya. Ka ji wato shi la ilaha illallah, a je a gaya wa hajiya.
To yanzu wanda ya zama haka, ai lamari ya lalace. Babu jarumta a cikin gida. Eh, abin da ake so namiji ya zamanto shine yake jagorancin gidansa. Amma fa wani lokacin da ma'auna abin da kyau. Yanzu nake maganar zaluntar mata da ake ko? Wani a wani lokacin mutum ne ya ɗauki ragamar gidan ya miƙa wa matar. An gane ko? Ragamar ta kowane ɓangare fa. A yanzu da Allah madaukakin sarki ya ce, ai Allah ya wajabta ciyarwa ko? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kai da aka haifar waɗa, kai zaka ciyar da shi, kai zaka yi mata tufafi gwargwadon abin da ka samu. Amma sai zaman to kai zaka ka riƙe, ita matar ita za ta fita ta yi hidima, ta je ta samu ɗan kuɗinta ta zo ta yi. Yanzu kuma dan Allah ka yi adalci gobe ka ce kai zaka samu ta, kai zaka ce ga yadda take kake so ta yi. Kaga baka daidai ba. Saboda maza su suke ɗaukan wannan abin. Ai duk talaucinka akwai abin da zaka iya yi, shi sa Allah ya ce bil ma'ruf. Saboda akwai Dangote, akwai kuma wanda yake mai tura kura. Ina fatan gane. Shi sa Allah ya ce bil ma'ruf, kowa iya kyautayin yadda zai iya yi yayi. Kanka ce a ya ni talaka ne, ba ka ganin mawadata ne suke kai 'ya'yansu makaranta, ni ba zan iya ba. A'a, ɗauko ɗan naka, akwai makarantar irin wa'annan 'ya'yan ka su. Amma an ƙi, kawai sai ka zama kuɗinka ka riƙe shi naka ne. An gane ko? Sannan kuma ba za ka yi komai ba. Saboda ya kamata lalle mu kula, haƙƙi ne da Allah ya ɗora, kuma Allah sai ya tambaye ka wallahi. Kuma wannan zai janyo idan kai baka tausaya wa ita matarka ba, baka tausaya wa yaranka ba, kar kai tunanin bayan sun girma za su tausaya maka kai ma. Tunda ai mana jin labarin su kasu ko wani ya gudu ya bar iyayen baya zuwa saboda me? Ba su tausaya masa ba. Sai dai kuma wannan fa kada ya ɗauka kuma wannan wata ramuwa yake yi. Dan wallahi sai Allah ya kama shi. Ba ka da wani uzuri a gurin Allah. Ai tsakaninka da iyayenka ba ka da hanzari. Ina maimaitawa kullum, kaka ce a ai ni an mun ba daidai ba, baban naka zaka rama ko baba taka zaka rama? Kai ina ma ka taɓa samun daidai da ba daidai tsakanin baba da bawa, da ɗa da uba ko ɗa da uwa, ka ce ga daidai ga ba daidai ba? Ɗan arziki ne kai kuwa? Yanzu nan jama'a ba mun karanta hadisin Muslim ba, ba mun karanta bawan Allah mai bauta wanda ya zo ya hau kan hasumiya yana bauta wa Allah? Waliyin Allah ne ba jama'a, waliyi, amma Allah bai ƙyale shi ba, ba kai karan kaɗa miya ba. Jurayj ɗin nan waliyi ne, ya hau kan hasumiyarsa yana bauta, can sai ga babarsa ta zo, ta ce wane Juraiju, ta kira sunansa, sai ce to ya rabbi ummi wa salati, ga sallah ina yi, ga babata. To da yake ba makaranta yake zuwa ba, shi bauta kawai yake yi, ko ba gane ba? To sai Allah ya jarabe shi da wani abu. Inda kai ne ya zaka yi? To ta wajibi ma zaka sallama ka bi ta, ka je ka same ta daga baya ka yi, bare sallar nafila. Na fatan gane. Ai su iyaye girman su ya kai matuƙa. To amma shi da ya zo yana nafilarsa ta kwalla mai kira, sai ce ya rabbi ummi salati, Allah ko dai in ci gaba da sallata kawai, sai ci gaba da sallah. Sai ta ce a au, wato ni zaka nuna kai ga mai ibada, to Allah kar ka bashi ya mutu sai ka nuna masa fuskokin mazinata. Kaga yanzu da Allah nan mu auna da kyau, wannan bawan Allah a gaban Allah yake ko? Yanzu idan da amfani da hankali a gurin sai a ga to bin Allah ne gaba ko bin uwa? Da Allah wanne ne gaba? To ka gani yanzu mutum in ce zai auna bari ya buwan shi ba irin abin da ya auna kenan a wannan, amma ya tsira? Bai tsira ba. Shikenan ku a wannan garin sai ga wata baiwa Allah ta yi ciki. Da ta yi ciki aka ce to ke waye miki ciki? Sai ta ce ai wannan malamin ne. Bai ku taba ganin ta ba, waliyin Allah ne jama'a. Aka zo da ita, aka zo aka sarki yasa aka je aka ba wace aka ce a kamo shi ba, a ruso kasan gurin ya fado. Aka rushe ya fado, aka to da shi gaban sarki. Aka ajiye shi ana maganganu, kuna nuna mutane kuna Allah ne, ashe mutanen banza ne ku. Kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Sai ce me ya faru ne? Aka ce wannan yar wannan matar da ta haihu ta ce kai ne kai mata ciki. Nan da nan sai ce a na san abin da ya faru jama'a, addu'a baba ta ce, amma don Allah a bani dama ne alwala. Shikenan sai koyi alwala, yana yin alwala sai nafila, yana yin nafila sai ce a kawo min dan, aka ce aka kawo da, sai ce kai waye babanka? Dan yake tambaya waye babanka? Sai ce wani ne mai kiwon dabbobi. Aka kuje aka samo shi, ce eh wallahi shine. Sai aka sarki ce to dan Allah, sai aka dawo lalabi kuma, dan Allah akramaka Allah ayi haƙuri, Mun yi ba daidai ba, za mu je mu sa a yi maka ginin wannan sauma'a ta diamond da gwalagwalai. Ce a rudduhu ala hali, a je na katakon nan da nake da shi a maimakon da katako irinsa, kuma ba laifin ku ba ne, na san addu'a ba ta ci. To jama'a, idan mun kalli wannan ya isa ya nuna mana cewa ba mu da wata gaskiya tsakaninmu da iyayenmu. Ba ka da wani abu da ka ce a ai na baba na gaskiya, kai awa ko na baba ta gaskiya, a ina kai wannan? An gane ko? Saboda kai wa kanka kiyamul lalle, ka bi iyayenka zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Amin, amin. To saboda haka a Zainab binta Abi Salama, yar Abu Salama, ita wannan wadda aka zo ita gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah yana wanka, an gane ko? Sai ita wannan Zainab din sai ta leko, ta taho haka, tana zuwa manzo Allah ya zuba ruwa a bakinsa, sai fesa mata ruwan bakinsa, an gane? To sai yi mata wata alamu a fuska, sai zamanto tun da annabi sa mata wannan ruwan, sai zamanto duk Madina ba kyakkyawar ya irinta, kuma har ta tsufa wannan kyan bai zama ya goge ba. Saboda me? Saboda albarkar ruwan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi kenan. An Ummi Salamata, daga Ummu Salama. Wannan Ummu Salama ita cewa Hindu binta Abi Umayya ko? Babanta shine a Zadur Rakab, wanda yake a jagora a wajen idan an tafi wajen, in an tafi gurin yaƙi ko za a yi tafiya, shine zai zamanto jagoran ayari, saboda mawadaci ne kuma yana ce da dukiyarsa, idan ana tafiya ba za a sami yunwa ba tare da shi. To Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, cewa ta ce ja'at Ummu Sulaimin, a Ummu Sulaimin ta zo, imra'ata Abi Talha al-Ansari, mata Abu Talha al-Ansari, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, take cewa ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna Allah, hakika Allah, la yastahi min al-haq, baya barin gaskiya. An gane ko? Yawa alistiya, wato a larabci kunya ake kiranta ko? Yawa, me kunya ne? Shine a wani inqibadi ne da ke samun zuciyar dan adam da fuskarsa take bayyana. An gane ko? Yayin aiwatar da wani abu wanda yake mara kyau. To wannan sifar ba a sifanta Ubangiji ita. Domin me? Wa kullu ma jaa bi nassin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi alamu. Da abin da ya zo da nassi wanda yake da wahami, to ana masa tawili ko kuma a ce Allahu alam. Wannan hanya guda biyun da ake kamar da muka faɗa a baya, an gane? To saboda haka ba a cewa a inna Allah la yastahi min alhaq, duk da cewa a nan wajen korewa ce, an gane? To amma korewar muƙayyada ce ai. Tun an ce inna Allah la yastahi min alhaqi, kaga an yi ta, an yi wato an yi wato an taƙaice alhaq. To gairar alhaqi ba. Shi sa kawai Allah baya barin gaskiya. An gane ko? Eh, domin ana yin tawili sai a faɗo abin da yake shine ƙarshen abin da yake akwai. Domin kullum manista irin shay tarkau, duk wanda ya ji kunya abu sai ya ba abin. To sadaka shi ma manzo Allah baya barin, wato baya barin alhaq. Wato ma'anarsa ba magana kunya a cikin addini. An gane ko? Hal alal mar'ati min guslin idza hiya hatalamat? Waye mai wannan magana ne? Ya Rasulullahi, inna Allaha la yastahi min alhaq. Ya ma'aikin Allah, Allah baya jin kunya, wato abin da ke na gaskiya. To a nan wajen Nana Ummu Sulaim, Allah ya kare da gare ta, ita ce mai tambaya, amma a tambayar tata sai ta fara shimfiɗa. Ma'ana daga jin wannan tambayar wani abu ne wanda akwai kunya cikinsa. To amma tun da akan addini ne, shi sa manzala ce rahimallahu, wato Allah ya jin kai ga mata na Madina, saboda wato kunya bata hana su su sami ilimi a cikin addini ko su tambaya a cikin harkar addini ba. An gane ko? Saboda haka ba wato ba matsala ba ne ba idan an yi haka. To amma a nan wajen abin da ta yi sunansa bara'atul istihlal ko? Yawa, bara'atul istihlal, ma'ana wai a balaga suna kiransa ko? Shine ka zo da, ko kuma ka ce masa husnul muttali, husnul muttali, wato shine ka zo da wani abu wanda zai fara bayanin wani abu, akwai bayanin yadda ko da mutum ya mutu ya yi shiru za a gane akwai abin da zai tambaya kai. Ai daga jin wannan kai ka san ba da ya ce da ta ce inna Allah la yasa min alhaqi, ai ba ta ce sallar ruku'un mutum ya bar ruku'u a sallah me zai yi ba. Wannan ba wani magana istiyai a cikin sa. An gane ko? Abu ne wanda yake daga jinsa akwai abin da ko akwai yara ba za a yi abin a gaban su ba.
Ina fatan gani. To shi sa aka fara wannan. A irin wannan bara'atul istihlal din ai akwai ta a cikin littafai da yawa ko? Imamu Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Dawud Musalli da yake zai yi magana akan manta sallah da yadda ake in an manta sallah da ake ramawa, sai ce alhamdulillahi allazi la yansa zakkara man sha'a wa man sha'ansa. Ko kai daga ji tun an ce alhamdulillahi la yansa, ka san cewa akan maganar mantuwa za a yi wannan karatun. An gane ko? Shi wannan makari wanda ya littafin Idatu Dujunna fi tiqad Ahlus Sunna, wannan babban malami ne fa makari ɗin nan, dan karni na tara ne, 800 da wani abu ya rasu. Malami masanin Arabiya ne ƙwarai da gaske, yana da littafai da yawa, yana da Nafo Dib, tarihin Andalus ne, juz'i wajen guda 10 ne. Kawai tarihin garin Andalus ne da irin manya-manyan malaman. Sannan kuma yana da littafin da ya akan Alƙali Iyad kawai, shi kuma juz'i 6 ne. Kawai bayani yake akan Alƙali Iyad da irin abubuwan da ya bari da bayanai a kansa. To wannan malami masanin shi ne, na zo zuwa da littafinsa ko nan akan takalmin manzon Allah, ko takalmin manzon Allah ya bayani, ya littafi a kansa, kuma babban littafi ne. To shi wannan ya yi littafi ko Idatu Junna fi tiqad Ahlus Sunna, a cikin sa da ya zo farkon sa sai ce alhamdulillahi alladhi tauhiduhu ajallu ma atana bihi abiduhu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda tauhidinsa shine fi girman abin da wato bayansa suka fi kula da shi. Kaga daga zai magana tauhidi ne. Me asmiya tufa kenan ko da ya zo sai ce alhamdulillahi allazi yaqdi wala yuqda alaihi jalla shanan wa ala. Godiya ta tabbata ga Allah allazi yaqdi, wanda yake hukunci, wala yuqda alaihi, ba a hukunci akan sa. Kaga wato zai magana akan alƙalanci kenan. To wannan shi ake kiransa bara'atul istilal. To mu wani abin ban mamaki, mu ma Hausa muna fada bara'atul istilal, amma mu tamu ba ta arziki bace ba. A ba muna ba ko in ce musamman mata, a Allah na tuba, sai ka ji kuma ta faɗo abin, ko ba gani ba? Kaga ta yi shimfiɗa, amma kuma maimakon za a lafto sabo. To tun farko Allah na tuba nan a haƙur mana, ko ba haka ba? Amma sai an ce Allah na tuba, sannan kuma sai a fyaɗo zancen. Eh, to wannan ba abin arziki. Mu Hausa muna da wani, amma muna mun ba mai kyau ba ne ba. To so haka wannan kenan. To so haka a nan wajen, hal alal mar'ati min guslin idha hiya talamat? Mace idan ta yi mafarki za ta yi wanka irin yadda namiji in yi mafarki zai yi wanka? An gane? Faƙala sai yake cewa na'am izara atil ma'a. Annabi ce ƙwarai ko za ta yi wanka izara atil ma'a, idan ta ga ruwa. Ma'ana wancan hadisi na alma'u min alma'i, dama ran da muke karatun sa a karatun mu na bayan sati 2 da ya wuce, an yi magana cewa akwai waɗanda suka taɓa kan cewa wannan hadisi ba mansuhi ba ne ba, yana nan hukuncin sa akan mafarki ne. Yawwa, a mafarki idan mutum ya ga, ko da mutum ya yi mafarki sai ya ga yana saduwa da mace kuma har ya tashi bai gama ni ba, wannan ba wanka, sai kawai zai ci gaba da al'amuransa, ya je ya aula kawai. An gane ko? To shi sa manzo Allah ce izara atil ma, an ta ga ruwa. To sai babi na gaba ko? Shi kuma wannan babi shine kusan zai mana, tunda muna cikin kitabu dahara ne, muna cikin mun gama da alwala, muka zo muka shiga cikin me? Wankan janaba ko? To yanzu a cikin wankan janaban muke. To yau za mu kare wankan janaba, hadisin sun kare baki ɗaya. To amma wannan shine a shimfiɗa ko mu ce ɗauraya. Babun jami'in gusul janaba. Hadasan ya yan malikin annafin daga Nafi'u anna Abdullahi bin Umar. A mun faɗi lokacin da wannan tara su kuwa a Ummu Sulaim, ai mun faɗa ko? Zainabu binta Abi Salama, ita an faɗa ta rasu a shekara 73, 73. To shi Abdullahi bin Umar wace shekara da su bin Umar? 73. To amma kuma ya mata sallah. An gane ko? Yawwa, a shekara ɗaya shi ya yi mata sallah, ita wannan bayo Allah sai ya tafi Makka. An gane ko? Yawwa, sannan saboda a wannan lokacin da shi aka yi sallarta, ta riga shi rasuwa, sannan kuma shi kuma daga baya ya bi ta, amma duk a shekara ɗaya suka rasu. An gane? Ita kuma Musulmin dama a can baya mun yi tarihinta, Hindu binta Abi Umayya, cewar ita ce ƙarshen matan manzon Allah rasuwa. Duk matan manzon Allah sai da duk suka ƙare sannan sai ita.
An gane ko? Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, wata ta shekara ta 62. To, anna Abdullahi bin Umar, cewa Abdullahi bin Umar kana ya kulu, ya kasance yana cewa la ba sa an takta sila an yi guta sala bi fadl mar'ati, ba laifi ai wanka da sauran ruwan da mace ta rage, malam takun ha'idan aw junuban, matakabar zaman to mai haila ba ko mai janaba ba. To a nan wajen Imam Malik ya kawo wannan hadisin dan ya wato a kore jawabin da Hambalawa suke yi. Ko da ke a lokacin da Imam Malik yake magana ba Hambaliya baki ɗanta, ko kuwa ai ba haife ta ba, ko ba ma yi naƙudata ba, ina fatan gani. A to ai ba jagoran su ba Imam Shafi'i ba ne ba? To Shafi'i ma tukunna, a'a, ai Shafi'i ne malamin Imam Ahmad, ko shi kuma Imam Ahmad ba shi ya kirkire ta ba, shi ne asasin ta ko da zo haka a wannan lokacin. Amma akwai masu tafiya kan matafiya ta shi Ahmad bin Hanbal na cewa a idan mace, tunda akwai hadisi ko cewa idan mace ta zamanto ta keɓantu da ruwa, an gane, to kada namiji ya wanka da ruwan. An gane? Yawwa, idan mace ta keɓanta da ruwa ta yi wanka, ba an ce ba laifi ba a yi wanka da sauran ruwan mace ko sauran ruwan da mace ta rage. Haka nan namiji shi ma ruwan da ya rage ba laifi mace ta yi wanka ta yi amfani da shi, haka ne ko? To amma wannan jamhurin malamai fa, saboda me? Saboda ai akwai hadisai, manzo Allah sallama tawadda, wato tada harai fadl Maimuna, yayi wanka da sauran ruwan da Maimuna, Allah ya kare da gare ta, ta rage, ko bisa wannan hadisin da aka rawaito. Amma akwai hadisin Abdullahi bin Sarjas da kuma hadisin nan na sahabin nan da ba amba sunanta ba, aka ce wa an rajulun sahiban nabiyya, ina a cikin Bulugul Maram ko, aka ce annabi ya ce kada ku yi wanka da sauran ruwan da namiji mace ta rage ko sauran ruwan da namiji ya rage. To amma ba su Hambalawa, ana ji da kyau, sai suka ɗauki ɗarafi ɗaya a cikin hadisin, aka ce idan mace ta zama ta kaɗaitu da ruwa ta yi wanka da shi, to namiji ba zai amfani da shi ba. Amma idan namiji ne ya kaɗaitu, macen ta yi. Shi ne Ibn Usaimin, ɗaya daga cikin malaman Wahabiya, an gane ko? Amma da kasan dama ina yawan gaya mana cewa wannan malamin yana da faƙihi ne shi. Yawwa, sai da kansa yake cewa wannan ai wato an rabe baina naziraini, abu guda biyu, abu ne guda biyu iri ɗaya, kuma nassi ma abu ɗaya ya faɗa irinsa. To amma me yasa aka ware ɓangaren mata? To kaga shi Ibn Usaimin ba Hanbale ne, ina fatan gane, amma ga shi yana tattaunawa da Hambaliya akan wannan matsala. To dama mu ba ma kan wannan abun baki ɗaya, cewar ba ma mu Malika ba, har Shafi'awa, har Hanafawa duk ba sa kan wannan magana. Jamhurin malamai sun taba kan cewa ba laifi ba ne ba mutum ya wanka da ruwan da mace ta rage, tun daga annabi yayi, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka tare da Aisha. An gane ko? A wankan nan nasu shi yana iba, ita na iba. Idan ta iba ta yi amfani da ruwan, yanzu wanda annabi zai ɗiba ba ragowa ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? Kaga ashe ta dahara Rasulullahi bi fadli Aisha kama ta dahara bi fadli Maimuna. Ina fatan gani. So daga wannan jamhurin malamai sun haɗa kan wannan cewar wannan ba shi da matsala baki ɗaya. To sai wa hadathani an Malikin an Nafi'in, daga Nafi'u, an Abdullahi bin Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana ya'raqu fi sawbi, ya kasance yana yin gumi a cikin tufafi, wa huwa junubun, yana mai janaba, summa yusalli bi, sannan ya salla a cikin sa. An gane ko? Wannan ina so ya nuna mana mi cewa a wato gumin mai janaba ɗahiri ne, gumin mai janaba ɗahiri ne. Dan kada mutum ya samu kansa a cikin janaba kuma ya zo ya gumi kayansa ya dinga jin anya ko na yi wanka na yi sallah ko da wannan kayan. A'a, kaka damu. Ai Imam Alƙazi a wannan a cikin Mukhtasar Khalil ai ya kawo fasulun ko ya ka kawo cewa duk abin da suke ɗahirai ya faɗe su. Ya ce shi ɗan adam ɗahiri ne, kuma dam'uhu, lu'abuhu, duk wa'annan, wa araquhu, duka ɗahirun. An gane ko? Kai ba ma shi ba, ai ba ma ɗan adam ba, duk kullu hayyin ɗahirun, duk wani abu mai rai ɗahiri ne, kuma duk wani abu mai rai yawunsa ɗahiri ne. An gane ko? Kai malamai sun ce hatta kalban wahin ziran haka ne alhanzar duka ɗahirai ne. Wannan dama mun riga mun wuce a can baya ko? Yau wasu haka kuma tana an ce kullu hayyin ɗahirin, kafiri ba. Na'am. Malam Ibrahim, wannan dabarun naka ya sai ka dinga fitowa fili kana yi. Eh, ana ji ko?
A kafiri ma ɗahiri ne, an gane ko? Yawwa, amma Ibn Hazmin al-Andalus ce ina ice ai kafiri najasa ne, yawunsa najasa ne, guminsa najasa ne, saboda me? Innamal mushrikuna najasun. Ka san malamin ya awi ila rukunin shadidin, ko ba gane ba? Yana riko da abu mai ƙarfi, kafin ka ji ya doke maka abu sai ya kama wani abu mai ƙarfi da zai riƙe. To amma fa wannan magana tasa ya saba da jumhurin malaman musulunci. Yawwa, abin da ya faru shine najasa kala biyu ce, akwai najasatun ma'anawi, akwai najasatun hissi. Ita najasa hissi ita ce wadda ake magana tsarkinta yanzu, amma najasatul ma'anawi ita ce ta kafirai. Amma jikinsu dan idan misali tufafin jikinsu babu laifi, domin suna rawaitowa tun da addini ya halatta mutum ya auri banasariya. Idan banasariyan nan mutum ya aure ta ya kwanta da ita, ai kaga wato hadisi ya zo za a je a yi wanka, a sa ta yi wanka ko? To kafin ta yi wankan nan, wannan gumin nata da ya shafe ta ba a ce ka wanke kuma gumin jikin banasariya ba. Ina watan gane, ba ce ka wanke gumin jikin banasariya ba, domin ɗahira ce, gumin ta ma ɗahiri ne, saboda haka babu wata matsala. Allah ya sa mu dace. Eh, a wa da sani an Malikin ya ne ga imami an Nafi daga Nafi anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana yaghsilu jawarihi rijlaihi. Don Allah nan wajen ina fa'ili ne? Na'am na'am. A ayo, a can da ka ɗauko ai suka karasa jawarihi ko? To da in ba faɗa haka ba da ya kake so a ce jawarihu kake so a ce? Eh, ai da ma ka za ce. An gane ko? Yawwa. A misali a wato akwai tanwini na iwadi ko? Tanwini na iwadi ba shine a wato misalin da yake waya ba ko? A ce al-af'alu salasatun madin wa mudari'un wa amrun. Kaga rufa araba da aka yi musu ko? To shi madin ɗin nan da kai kisra, ai saboda wannan ya din da madiyu ne. To amma tunda a halin rafa'a ne sai a ɗauke ya din kawai a kawo tanwini a gurin. Kaga iwadun ne an harfin. An gane ko? Amma marfu'i ne. Haka shi ma a nan wajen ya gasul jawarihi rijlaihi. Jawarihi ɗin nan shine marfu, shine wato fa'ili a gurin, kuma fa'ili ne marfu'i. Rijlaihi kuma shine maf'ulun bihi mansubi. Wai wudina wal khumra, sannan kuma suna bashi me da duma, wa hunna huyyadun, suna masu haila. To a nan an tambayi Imam Malik kamar da cikin Mudawwana cewar to wannan Abdullahi bin Umar a haka kawai yake sawa kuyangi su yi masa alwala haka, tun daga shi ya ga sulur rijlai suna wanke kafafunsa, sai ce a larura ce ta kama shi baya iya wankewa, sai ya sa kuyangin nasu wanke masa. Dan kada ce za a yi koyi da shi a cikin nan, saboda ai garin haka alwala ta za ta yi karewa ko wani abu makamancin haka. Wasu ila Malikun, an tambayi imami an rajulin, akwai wani ya tambaya ko satin nan ko mutum ya kwanta da matar wani matarsa a cikin kwanan ba nata ba ko? To wasu ila Malikun, an tambayi imami an rajulin, a samu mutumin da lahu niswatun wa jawari, yana da mata kuma yana da kuyangi. Hal ya dawo wannan jami'an, yanzu zai kwanta da su baki ɗaya qabla an yaka tasila, kafin ya wanka? Fa qala, sai ce la ba'sa bi an yusiba ar-rajul jariyatai qabla an yaktasila. Ko dala a duba mun nan, la ba'sa bi an yusiba ar-rajul mi tayhi ko jariyatahu, jariyatayhi ko? Yawa, to shi ne dama abin da yake tabbatacce, wato babu laifi mutum ya wato kwanta da kuyanginsa guda biyu kabul an ya kasa kafin ya wanka. Ma'ana ga wata kuyanga nan, ga wata nan, ya kwanta da wannan, an fahimta ko? Sannan itashi tafi wajen waccan ya kwanta da ita kafin ya wanka, babu komai, ya halatta. Fa amma nisa'ul harairu, amma mata wayanda suke ƴaƴa, ma'ana wanda ba bayi ba, fa yukrahu an yusiba ar-rajul mar'ata al-hurrata fi yawm al-ukhra. Makaruhi ne, karahatu tahrimin, karhanci na haramci, ba wai karhanci na makaruhi ba kyau ba shikenan, an gane ko? Ka ga abin arha ba arha ba ne ba, karahatu tahrimin ne, haramun ne. Saboda me? Saboda ai wa ashiruhunna bil ma'ruf, an gane ko?
Mai lawal ce yajibul qasmu bayna zawjati, wajibi ne mutum yayi rabo tsakanin matekunsa, banda annabi Muhammadu. Shi annabi Muhammadu sallallahu Allah ya bashi dama, turji man tasha ilayka ko wato ilayka man tasha ko. Allah ya ba manzon Allah dama ya kusantar da wanda ya so, ijawo wanda ya so a cikin matansa. Allah ya ba manzon Allah dama mutlaka, amma mu sani saboda adalcin annabi Muhammadu baya haka. Gashi Allah ya bashi dama, Allah ya ba manzon Allah dama. In ka ce ɗakin na Aisha zaka zauna ka tare tun daga shekarar fatahu Makka har tashin har lokacin ƙaura, Allah ya ba manzon Allah dama, amma baya haka saboda adalcin manzon Allah. Gashi kuma muna karanta a Qur'ani, Allah ya ba annabi dama mutlaka, amma sai annabi duk da haka sai ka je yana har lokacin da ba shi lafiya, kai har sai da ya kai yana cewa yau a ina nake ne, ma'ana baya iya fahimtar ma ina zai je, amma haka yake sa saboda cikar adalcin manzon Allah sai ce a kai shi guri kaza, yau a ɗaki kaza nake, a gobe a ɗaki haka yake. Kuma ta nan muka gano cewar kai mai gida idan kai ɗakin mateku ba fa zuwa gurin kaza dinga ba, kai zaka dinga zuwa. Yawwa, an gane ko? Wannan shine kaida. Eh, in kai wancan nan, amma dai yadda aka fi so, yadda zaka bi sunna ta manzon Allah, kai zaka dinga zuwa. Kuma ba wai sai lokacin buƙata ka ba. Annabi da kansa, in ji Isa Wazir, Allah ya masa rahama, ya ce annabi da kansa kewayawa yake da safe, ina kwananku, nan ma ya je ina kwananku, ya ce ba duk ba mai wannan abin hanni, in ji Malai Isa Waziri. Eh, Allah ya masa rahama. Eh, kuma haka ne abin. Eh, ka'ida haka ake so, amma kana zaune shine ko a zo a gaishe ni, har kumburi kake ba zo an gaishe ka ba. To ai in ta ce ma to ai ba haka ake yi ba, kai ya kamata ka zo ka gaishe mu. Ka gama ashara, amma ba a yi. Saboda ya kamata jama'a mu kula, mu dawo da tafarkin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma su wannan masu dawo sunnas, kai ka tabbata suna yi to dai da'awa kawai. Allah ya samu dace. Eh, yau an yi maulidin Shehu a gari biyu ko? An yi a garin Kano kuma an yi a garin Zamfara. Muna fatan Allah ya sa albarka, wanda suka je Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma addu'o'in da aka yi Allah ya amsa. Wannan shehunai namu dukansu Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunanmu. A da yawa daga cikin mutane kowa da akwai irin tsare-tsarensa, amma dai jawabin da shi halifa ya yi muhimmi ne ƙwarai da gaske, wanda ya san Zamfara, cewar mu yi ƙoƙari irin abin da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, kada mu damu da masu neman taɓari. Akwai wasu aikin su su shiga tsakani a kawo rikici, an gane ko? A ce ma ai kaza nan, ai nan an yi kaza, nan ba ai kaza ba. Sai to kuma masu irin wannan abin aka duba za a ga 'yan shekaru ne su, wani shekara 4 zai iya fita, wani shekara 8 zai iya fita. To kaga ko idan aka ce an bar wannan, mu ko nan da ba mu da shekaru, akwai shekarun da za mu ba da riga. To kaga bai kamata a ce abin da yake tsakaninmu na tsakanin shehinne da muridai ya zama kuma an sami saɓani, wani abu ya shiga ciki ba. To za ka mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen kula da wannan, kada mu yi wasa ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. To saboda haka wasu ila malikun, an tambayi imami an rajulin, afsa mutumin da junubin mai janaba ne, wa biya lahu ma'un, an ajiye man ruwa, ya ga tasilbi zai wanka da wannan ruwan, fasaha sai imanta fa'a da khala usbu'ahu fihi, sai sa dan yatsansa ko ƴan yatsansa fihi a ciki, li ya'rifa harral ma'i min bardihi, dan ya gane wannan ruwan mai zafi ne ko mai sanyi. Qala malikun, imami ya ce in lam yakun asaba usbu'ahu adan, in dai wato ƙazanta bata kama, bata safi dan yatsun ba, ma'ana najisa bata kama dan yatsun nasa ba, fala ara zalika yunajisu alayhi ma, wannan bana ganin zai zama ya bata wannan ruwan. Saboda dan mutum an kawo masa ruwa ya sa hannunsa, an gane, ya sa hannunsa, to wannan ba matsala. To amma akwai wani kauli ba jama'a, idan misali ruwan ya zama to hannunka akwai najisa, kuma ruwan nan aka ce ka yi hila, ka yi dabara wajen yadda inda akwai kofi, sa kofin ka ebo sai ka wanke kofin daga baya, ko ba haka ba ne ba? Aka ce a'a babu kofi, to karkato da ruwan man in a cikin botiki yake ko a cikin roba yake, ka dan wanke hannun naka. Aka ce a'a duk ba zai yi ba, ruwan ya fi ƙarfin a haka. To yanzu ya za a yi? Kuma hannunka na jisa ne. Aka ce to wajibinka a nan wajen sai ka haƙura da ruwan, sai ka zo ka taimama, ka kyala ruwan, ka wannan ka zo ka taimama. Saboda me? Yanzu za ka ɓata ruwan, kai ba ka yi amfani da ruwan ba, wani kama bai amfani da ruwan ba.
An gane ko? Yau amma idan ka samu sai ka zo ka taimama kawai, ka zama faqidul ma, ka rasa ruwa, sai ka taimama, shikenan magana ta wuce. To Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Amin. Insha Allah. Tamam.